Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu magana ta adalci game da kalaman shugaban ƙasar Nijar Janar Abdulrahman Tchiani da kuma ganin wasu malamai wadda wasu daga cikin masu rubuce-rubuce a Facebook waɗanda suka shigo cikin wannan rikici, musamman bayan ranar Juma'a an hau kan mambari maganganu sun yawaita. Abin mamaki, maganar Janar Abdulrahman Tchiani ta fito a daidai lokacin da 'yan Najeriya suka ɗauki watanni suna magana akan wato suna zargin wato gwamnatin Najeriya za ta kafa sansanin sojin Faransa a Najeriya. Akwai malamai da dama da suka fito suka yi tsokaci a kai, suka nuna rashin goyon bayan su game da wannan yunkuri. Kai wannan magana kusan tun shekarar da ta gabata ko kuma tun farkon wannan shekarar, ina zaton a watan Mai ake ta magana, ana ta suka, ana ta cece kuce akan wato musamman a kafafen yaɗa labarai cewa ainihin gwamnatin Najeriya tana yunkuri na ta kulla alaƙar tsaro da Faransa ta yadda ake zargin za ta kafa sansanin sojin Faransa a Najeriya. Tun gabanin Janar Abdulrahman Tchiani ya wacce magana. Yana daga cikin adalci mu ɗauko maganganun malamai. Mu kanmu mun yi shirye-shirye akan haka tun gabanin yanzu. Mu ɗauko maganganun wasu cikin malamai da wasu cikin wato masu fashin baki masaka akan wannan al'amari, saboda ya zamanto alƙali tsakanin maganganun Janar Abdulrahman Tchiani da masu ƙaryata shi. Musamman wasu cikin malamai waɗanda suka ruɗu da wato wasu 'yan siyasa ko wasu maganganu da suka ji daga wajen su 'yan siyasa suka fito suke magana, wasu cikin abin da ba su da ilimi a kai, yayin da wasu kuma suke magana akan abin da sun san son zuciya ne ba haka yake ba. Me yasa na ce sun san son zuciya ne ba haka abin yake ba? Shine abu ne da tun gabanin Janar Abdulrahman Tchiani ya magana dama akwai wannan magana ta zargin Najeriya. Yanzu kawai abin da ya rage, shin akwai sansanin ko babu? Amma maganar zargin Tinubu zai gayyato Faransa ta yi sansanin soja a Najeriya ba baƙuwar magana ba ce ba. To haka yanzu so ake a juya maganar kamar shi kansa zargin ba babu, kamar ka ce shugaban ƙasar Nijar shi ya fara wannan maganar. Da haka wannan abin ba za mu lamunta ba, dole sai mun bayyana wa al'umma gaskiya. Ɗauko muku ainihin maganganun wasu cikin 'yan Najeriya waɗanda suka yi maganganu tsakanin malamai da 'yan siyasa su akan cewa suna zargin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu za ta kafa sansanin sojin Faransa a Najeriya. Nan gurin za mu tafi kan batu na biyu, shine zargin ɗaukar nauyin 'yan ta'adda a Najeriya. Wanda Janar Tchiani ya zargi cewa ana ɗaukar nauyin Lakurawa ko wasu 'yan ta'adda a Najeriya, wanda shi ma wannan zargin abin mamaki kafin shi kansa Janar Tchiani ya waɗannan maganganu, 'yan Najeriya da dama suna da waɗannan zarge-zargen. Kamar yadda za mu saka muku jawabin ɗaya daga cikin malaman Shi'a, ɗaya daga cikin malaman Shi'a a shahararru waɗanda bidiyon su suke yawo a social media, ya ƙalubalance su da cewa ta za a yi ku ƙaryata shugaban ƙasar Nijar Janar Abdulrahman Tchiani akan abin da tun kafin ya magana dama gwamnoninku wannan yana zargin wannan cewa shi yake ɗaukar nauyin ta'addanci, wancan yana zargin wancan shi yake ɗaukar nauyin ta'addanci. Wannan tabbataccen abu ne, kuma za mu ƙarfafa kan da bidiyoyi inda za mu ji yadda wasu gwamnoni suke zargin juna da ɗaukar nauyin ta'addanci. Haka zalika za mu ƙara komawa, za mu ɗauko wani ɓangare na maganganun Janar Abdulrahman Tchiani mu saka muku shi wanda bai fi minti 2 zuwa 3 ba, domin mu yi wani tsokaci akan wannan magana don ta zama ta haska mana abubuwa da yawa da ake ƙoƙarin ɓoye.
Ka ji zoben da an kai muna yanzu, banda wannan zobe, Faransa 'yan ta'adda ga na Lac Chad sai ta ce su hidda mata mutum 150 su tura arewan Niger, akwai duci da za su zama ciki, ba su kaɗai ba, da su da 'yan ta'adda da a tare da Risa Bula da 'yan ta'adda da a nan arewacin Chadi za su gamuwa can su yi gungu guda don su addaci Niger bisa kai ga matatsan mai da bututun mai. Kaji sherin kewaya da an kai muna mu Niger da sarwar ƙasashen Confederation. Kaji sherin da 'yan ƙasa ya kamata su san da shi, su san da harkar nan ba ta wasa ba ce. Abinda muke gayi tabbat ne. Na ga 'yan Najeriya suna hitowa, shugabanninsu na cewa sheri an kai musu. Babu sheri. Wanda ya yi ma wani sheri, Allah yana shaidu. Kuma Allah ya saka ma wanda an ka yi ma sheri.
Maganar zuwa da sojojin Faransa babu. Kai daga kallo na kasan ma ni ma soja ne. Kai kana kallo na kasan soja ne. Yau a ba da dama a ce a riƙe bindiga, ya kake zato mana? Kai ka san za a ibi gawawwaki wallahi. Za a jibjib, za a ebi marganya da yawa a ban ƙasa.
To mu aikin mu ya muruna bil qist minan nas, umarni da ayi adalci tsakanin mutane. To a mana adalci, sojojin Faransa su zauna a Faransan su, na Najeriya su zauna a Najeriya. Za mu riki ɗaya gaba ɗaya, za mu koma security. Dukkanmu duk za mu rikide. Inda maganar tsaro ce matsalar Najeriya, to duk mun juya mun zama security, duk mun canza. Su yi zaman sa a ƙasarsu, mu ma mai zaman mu a ƙasarmu. A ba da dama a sha mamaki, a ba da dama a sha mamaki. Ba wani wanda zai zo mana da wani sojan Faransa, ba mu yadda ba, ba mu amince ba, ba mu lamunta ba. Makwabtanmu ba su yadda da su ba, mu ma ba mu yadda ba. Sojojinmu sun ishe mu, a bar mana kayanmu, kayanmu ne. 'Yan sandanmu sun ishe mu, a bar mana kayanmu, kayanmu ne. DSS ɗinmu sun ishe mu, a bar mana kayanmu, kayanmu ne. Duk jami'an tsaronmu na Najeriya sun isa. Ba ma buƙatar a gayyato mana wasu. Allah ya ce innal ladina yakfuruna bi ayati llahi, lalle wanda suke kafirce ma ayoyin Allah, wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqq, suke kashe annabawa ba tare da gaskiya ba, wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas, suke kashe mutanen da suke umarni da adalci. Allah ce fa bashirhum bi azabin alim, ai musu bishara da azaba wacce take mai radadi.
Dukkanin wanda ya san me lafiya da zaman lafiya, kuma yake son ƙasarsa da al'ummarsa da arziki mai ɗorewa, ba zai taɓa yadda waccan azzalimar ƙasar ta Faransa ta zo ta sa wani mu'askar, ta zo da sunan za ta kawo sojoji ko wani makamancin haka ta kamfin a wannan ƙasa. Dukkanin wanda ya san tarihi da kyau, ya san wace ce Faransa, ba zai taɓa amintuwa da gayyato su domin su zo su tare da sunan wani alaƙa mai ƙarfi da za su zo a ƙulla tsakaninta da Najeriya ba. Don haka mu a fahimtar mu ba mu goyon bayan dukkanin wani yunƙuri da za a yi domin kawo wannan ƙasa ta Faransa su zo su girke sojojinsu ko su zo su yi wani mining su ƙwarzana abin da za su ƙwarzana. Ba mu so, ba mu yadda ba, ba mu amince ba. Ka je ƙasar Mali, me Faransa ta yi a wannan ƙasar? Je ka ƙasar Burkina Faso, me Faransa ta yi? Je ka ƙasar Chadi ko Chad, me Faransa ta yi? Je ka ƙasar Rwanda, me Faransa ta yi? Je ka ƙasar Juzul Qamar, me Faransa ta yi? Je ka ƙasar Congo, je ka Libya, je ka Central Africa, kai wa ma Nijar anna bi ba'id. Ga Nijar nan ba ta nesa da mu ba. Wallahi al'azim, matuƙar ƙudurin da muke jin raɗe-raɗin haka zai tabbatu, to kashinmu ya bushe. Babu kuma wani sauran zaman lafiya da ya mana saura. Wannan ƙasar dukkanin wanda ya santa a waɗannan garuruwan da na ambato, babu lokacin fayyace baƙin me suka yi a wannan ƙasar, amma dukkaninsu yau suna ina a ciki, daga waɗanda za a yi musu korar kare, sai waɗanda za a kore su, sai waɗanda za a bi su da tofin alatsi ne. Don me kuma za a jajibo mana su da sunan su zo su yi wani abu?
Ce yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, ina haɗa ku da girman Allah, ina haɗa ku da girman littafin Allah Qur'ani mai girma wanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya bautar da mu da shi. Waɗannan maganganu da waɗannan malamai suka yi, da waɗannan bayi sauran mutane suka yi, gabanin Janar Abdulrahman Tchiani ya magana akan cewa Faransa ta gina sansanin soja a Najeriya, menene marabar zargin da suka da zargin da yi? Fuska ɗaya ce kacal. Za a iya cewa a cikin maganganunsa kamar ya ishara da cewa an yi, alhalin kuma su wa'ancan zargi suke yi za a yi, da bambanci da an yi da za a yi. To duka da an yi ɗin da za a yi ɗin, tun da dai akwai zargin, me ya kamata mu yi gaba ɗaya? Shin rushe maganin Janar Abdulrahman Tchiani ya kamata bi, ko kuwa kamata ita gwamnatin tarayya mu an kar da ita kan hatsarin abin da ake zargin za ta yi, sai a ce mata to fa gashi ma baki yi ba, gashi zargi yana ƙarfi, ana nema a ce kin yi. Da haka abin da ya kamata Najeriya ta kiyayi Faransa, kada ta kuskura ta aiwatar da wannan abu. Da haka a nan gurin maganin Janar Abdulrahman Tchiani na zargin Faransa a Bola Ahmed Tinubu da kafa sansanin sojin Faransa a Najeriya abu ne da ba bako ba. 'Yan Najeriya sun jima suna magana a kai. Dawa a zagi Janar Abdulrahman Tchiani akan waɗannan maganin, wasu dalilai na siyasa ne za su sa a yi, da wasu dalilai na son zuciya, ko kuma wani wanda ya jahilci al'amura ya fito ya ce zai suka.
Da haka ban ga dalilin da zai sa wasu su rikice ba. Haka zalika su kansu malaman addinin musulunci waɗanda suka fito suke suka ko suke neman ƙaryatawa, bai kamata a ce idan su ya rufe su kasa tuna maganganun da su da kansu suka yi a baya ko wasu su suka yi a baya na zargin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu za ta kulla alaƙar tsaro da Faransa ba, ko za ta kafa sansanin soji na Faransa a Najeriya ba. Da haka gayar abin da za mu ce a nan shine wannan rikici da ya taso alkhairi ne ga Najeriya kuma alkhairi ne ga Nijar. Me yasa na ce haka? Saboda wannan insha Allahu ta'ala ya zamanto wata madatsa, ya zama wani murfi da zai dakatar da gwamnatin tarayya ko da tana da ƙudurin kafa sansanin sojin Faransa. Shikenan wannan ya rushe wancan ƙuduri, domin abun ba zai yiwu ba da kunya gwamnatin Tinubu kuma ta zo ta ce daga baya za ta kafa, musamman bayan malamai, wasu cikin malamai sun fito sun mara mata baya, sun musanta maganganun Janar Abdurrahman Tchiani, wanda ban ƙara girmama lamarinsa da kaifin tunanin shugaban ƙasar Nijar ba sai da wannan ta faru. Da jama'a ina fashin baki akan rikicin juyin mulkin Nijar, nace mutanen da suna amfani da zurfin ilimi, mutanen da suka caje Faransa, suka caje Amurka, suka canja lissafin siyasar su, waɗanda suke ganin cewa duk wanda ya saba musu za su yaƙe shi, amma kuma suka amfani da diplomasiya sai da suka fitar da su daga ƙasar ba tare da an yaƙi ba. Ko da an samu wasu shugabanni na Nijar, Najeriya sun je, wallahi ba wannan ne ya hana wannan yaƙi ba. Asalan abin da ya hana wannan yaƙi shine Faransa da Amurka sun yi lissafi sun ga ba zai yiwu ba, domin me ta kowace fuska aka ce za a ƙi Nijar, sun dabarbara dabaru a cikin shugabancinsu ta yadda ba zai yiwu a yaƙe su ba a diplomasiyance, sai an saba doka ta ƙasa da ƙasa, an take kowace irin ƙa'ida da doka wacce su suka ginda da kansu. Don haka hakan ce ta sa lissafin su ne ƙwace, shi yasa suka ga cewa dole za su fice daga cikin ƙasar, saboda gyam ɗin da aka buga musu ya wuce sanin su, an shiryo musu ta inda ba sa zato. Wanda wannan shirin wani shiri ne da Rasha take ba da gudunmawa ga ƙasashen da suke kamar yin juyin mulki a Afirka. Domin haka ce ta faru a Mali, haka ce ta faru a Burkina Faso, haka ce ta faru a sauran sassa a inda aka yi juyin mulki. Da haka rikicin Amurka da Rasha yana tasiri a ƙasashen Afirka. Kamar yadda ainihin wato ƙasashen Turawan yamma suke wayar da ko suke ɗora waɗanda suke roro akan dabarun siyasar su, haka ita ma Rasha take ɗora waɗanda take reno akan dabarun siyasar ta. Da haka kada ku yi mamakin duk abin da ya faru. Tun a wancan lokacin muka ce mutanen da suna aiki da ilimi, to yanzu ma ilimin ne ya aiki. Duk wannan zage-zagen da ya fito, duk waɗannan tuhume-tuhumen da suka fito, tabbas Janar Abdurrahman Tchiani da sauran mambobin gwamnatinsa sun san za su fito, sun san cewa za su iya fuskantar ƙalubalen ma da ya wuce haka. To amma dai sun yi maganar, wanda wannan shine ƙarshen ƙwarewa a siyasa. Ma'ana idan kana zargin wani abu, ka fito kai magana a irin wannan gabar wacce za ta janyo cece kuce, ta tayar da hayaniya, to fa ƙarshe wannan zai zama ya datse wanda kake zargi daga yin abin da kake zargi. Domin in ba ta wannan hanyar ba, wataƙila ba su da hanyar ma da za su iya hana Najeriya in tana da wancan ƙuduri ta yi. Ko maganar Janar Abdurrahman Tchiani, za mu ga cewa akwai tsagwaron ilimi a ciki, akwai tsagwaron tsaro da garkuwa a ciki. Da haka yanzu sun riga sun wa kansu katanga daga Najeriya ta gina sansanin sojin ainihin wato Faransa a cikinta. Domin kuwa ba maganar rami, ba abin da zai kawo ba rami a wajen. Abin da nake nufi, zarge-zargen da suka yi ƙarfi akan Bola Ahmed Tinubu da yawan zuwa Faransa da yake, sun riga sun ba da zargin cewa dole za su ba da zargin cewa yana da shirin yin hakan. To amma yanzu alhamdulillah Janar Abdurrahman Tchiani ya rushe wancan kuduri da waccan manufa idan akwai su. Wannan yana ɗaya daga cikin salo na yaƙi, yadda za a yaƙi tunanin mutum a hana shi aiwatar da wani abu da yake shirin aiwatarwa. Ko yanzu wannan ya tsorata gwamnatin Tinubu, ba za su taɓa lamuntar su yi ƙoƙarin yi ba, kamar da Alhaji Nuhu Ribadu ya ce a baya ma gwamnatin Amurka, ina ji lokacin Obasanjo ne, ta so ta kawo sojojin ta Najeriya, ba amince ba. To alhamdulillah yanzu ma ba za a amince ba. To amma game da abin da ya shafi tsaro, wato ɗaukar nauyin 'yan ta'adda, bari mu koma mu ga yadda wato shi Janar Abdurrahman Tchiani bayan ya zargi cewa wasu daga cikin 'yan Najeriya suna ɗaukar nauyin 'yan ta'adda, to bari mu koma mu ga yadda wato gwamnoni a Najeriya suka riƙa zargin junansu, wannan ya jefi wannan da cewa shi yake ɗaukar nauyin ta'addanci. Ma'ana shi wannan ya kammala gwamna, sabon gwamna in yanzu sai ya riƙa zargin sa, shi ma ya riƙa cewa kai kake ɗaukar nauyin ta'addanci, kamar da ya faru tsakanin wasu gwamnoni a Najeriya. Bari mu saurari jawabin malamin Shi'a wanda muka gaya muku a baya, fara haska mana wannan tsokaci, sai muka tuno kuma ai muna da bidiyoyi ma akan haka, sai muka je muka tattaro wasu bidiyoyi waɗanda mun yi shirye-shirye akan irin waɗannan jefa-jefa da suka wakana tsakanin wasu gwamnoni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Yau muna ɗauke ne da bayanin da ya shafi tsaro a Najeriya, wadda muka yi take Ma wannan jawabi namu da wa za mu gaskata? Shugaban ƙasar Nijar ko kuma shugaban ƙasar Najeriya da gwamnatinsa? Wannan jawabi yana da alaƙa da maganganun da shugaban ƙasar Nijar ya fito ya yi 'yan kwanaki da suka wuce, gun da ya nuna cewa lallai ta'addancin da ake yi a Najeriya akwai sanin gwamnatin Najeriya ɗin, ko ma a kira da sa hannunta a ciki. Wadda bayan ya yi waɗannan maganganu aka samu fadar shugaban ƙasa da masu maganganu da yawun shugaban ƙasa suka fito suka ƙaryata wannan magana na shugaban ƙasar Nijar. Sai dai in abunmu ba da gwamnatin Najeriya shawara ne, sai mu ce ba irin wannan ƙaryatawan ya kamata ku yi gare shi ba. Idan ya yi magana ku fito ku ce ba haka ba, to ba abin da ya kamata ba kenan. A aikace ya kamata ku ƙaryata shi. Me nake nufi? Shine a duba a ga abin da ya faɗan ba haka ba ne, amma a daidai lokacin da kuke ƙaryata shi, alhali muna ganin gwamnoni, za ka samu gwamnan da yanzu yake kan mulki yana zargin gwamnan da ya gabace shi cewa shi ya ƙarfafa 'yan ta'adda. Ba ɗaya ba, ba biyu ba, irin waɗannan zarge-zarge ya gudana tsakanin gwamnoni. Ko ka samu wani gwamna ya kai ƙaran wani sanata cewa an samu wannan sanata da hannu dumu-dumu cikin taimaka ma 'yan ta'adda. Duk waɗannan abubuwan suna faruwa a Najeriya. Amma kawai yanzu bayan shugaban ƙasar Nijar ya fito ya yi magana, kawai sai ku zo ku ce abin da ya faɗa ƙarya ne? Yana da kyau ku ƙaryata shin, amma a aikace. Idan mutane suka laluba su ga an samu tsaro, an samu zaman lafiya, sai ya zamo wannan yanayin ya ƙaryata shugaban ƙasar Nijar. Amma ba kawai da ya yi magana sai ku fito ku ce ba haka ba ne ba. Irin waɗannan maganganu suna nan da yawa, amma na zaɓi in kawo guda ɗaya in buga misali da shi, kamar yadda yanzu za mu danna ku ji wani Bafulatani gunda yake zargin gwamnatin Najeriya cewa da sa hannunta a ta'addancin da ake yi a nan ƙasar, kamar yadda za ku ji ya ce.
Idan ba gwamnati ta ɗaure man wanda yake cikin daji ya ta'addanci ba, Allah Ubangiji ya tsine man, Allah ɗauki rayuwata a wurin nan. Bahilla ce saniya aka san shi da ita sai noma. Saniya ba ta haihuwa bindiga AK 47. Bahilla ce bai da makera da zai kera bindiga AK 47. Gwamnati ke turowa har muka samu.
To ire-iren waɗannan mutane suna da yawa. Saboda haka ba shugaban ƙasar Nijar ne kaɗai yake zargin gwamnatin Najeriya da wannan ba, har 'yan ƙasa akwai waɗanda suna zargin wasu daga cikin gwamnatin da sa hannunsu a cikin aikin ta'addanci. Saboda haka warware matsala ba shine ku fito ku ƙaryata shugaban ƙasar Nijar ba. Warware matsala shine tunda ku kuka ce za ku iya, aka zaɓe ku, to ku fito ku yi iya bakin ƙoƙarinku wurin koran ta'addanci da kawo zaman lafiya. Kila haka ɗin ya amfane ku ko da wurin zarcewa ne kuwa. Wannan shine zama na farko. Walil kalam tatimma, mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bari mu koma mu ga yanda wato gwamnoni a Najeriya suka riƙa zargin junansu. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal, wanda ya maganganu game da tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma ƙaramin ministan tsaro Muhammad Bello Matawalle. Inda za mu ji yanda Dauda ya alakanta Muhammad Bello Matawalle Da hannu a cikin ayyukan ta'addanci a lokacin gwamnatinsa. Zargin siyawa 'yan ta'adda motocin hawa irin su Bello Turji, zargin yin garkuwa da 'ya'yansa tare da karɓar kuɗin fansa daga aljihun gwamnati, game da ɓoye 'yan bindiga a gidansa. Haka zalika zargin wato handama da babakere game da karkatar da kuɗaɗen jihar Zamfara kimanin naira biliyan 70 da masu maganganu waɗanda ya yi suka ɗauki hankalin duniya. Yana da matuƙar muhimmanci kafin mu ce komai akan wannan batu mu saurari tarjamar maganganun shi Dauda da muka yi su ne cikin harshen Turanci a gidan talabijin ɗin TVC. Haka za mu hakaito muku wani ɓangare na maganganun tare da tarjamar su, daga bisani sai mu yi ƙarin bayanin da za mu yi a kai.
Oh, very good. Initially, when there was not that kind of synergy between the state and federal government, I came out and
Yake cewa da farko sanda babu irin wannan haɗin gwiwar tsakanin gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya, na fito na yi ƙorafi kuma na yi shi a bainar jama'a ga kowa da kowa. Amma bayan waɗancan abubuwa sun canja, akwai sabon salo a yanzu cikin kowane irin yanayi ta yanda haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin jiha da ta tarayya yake aiki sosai. Kuma na yi imani cewar wannan wani ɓangare ne na labarin nasara da muke samu a yanzu a fannin yaƙi da rashin tsaro. Tabbas yanzu a matsayina na gwamna dole in yi ƙorafi. Kun san irin matsalolin da ke tsakanin gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya ta yanda aka riƙa gudanar da wata tattaunawa da 'yan bindiga ba tare da yawuna ba. Kuma ina ganin ba haka ya kamata a yi ba. Na yi ƙorafi akan wannan, bayan wannan ƙorafi da na yi gashi yanzu mun haɗu akan matsaya guda ɗaya. Kamar yadda na faɗi, hakan ya bayar da sakamako mai kyau a cikin wannan lamari. Bari in faɗi wani abu. Da akwai abubuwa masu yawa lokacin gwamnatin waɗanda suka gabace ni waɗanda hakika kun san su. To amma dai bari in faɗi waɗannan abubuwa filla-filla. Inda a ce ni ne shi, to da zan yi murabus in ajiye aiki in fuskanci dukkan waɗannan zarge-zargen da ake yi a kaina, wannan ya fi mutunci. Saboda haka bisa dukkan bayanan da muke samu, gwamnan da ya gabace ni yana da cikakken sa hannu a wasu daga cikin waɗannan ayyukan ta'addanci da ake yi. Musamman magana ce ta gaskiya, shine famanan sakatare a lokacin da aka sace 'ya'yansa, kuma abin takaici ta gidan gwamnati ya biya kuɗin fansa. Kuma ma dai abu ne a fili bisa dukkan zargin da ake yi cewa an ɓoye 'yan fashi a gidan gwamnati a lokacin. Da haka ku sani akwai abubuwa masu yawa. Da haka ni gaskiya inda ni ne shi, gefe zan koma in fuskanci waɗannan tuhume-tuhume da ake yi a kaina har sai na wanke kaina, sannan in dawo in ci gaba da aiki. Wannan zai fi mutunci. Kuma ya za ku iya jin wannan abin a ranku? A ce duk da irin waɗannan zarge-zargen da ake a kansa, kuma wai a yanzu shine ministan tsaro har yanzu. Ina nufin wannan rashin adalci ne. Wannan mutumin zai iya zama mai mutunci, ya koma gefe ya fuskanci dukkan waɗannan tuhume-tuhume da ake a kansa, ya fara wanke kansa, sannan ya dawo ya ci gaba da duk abin da yake so. Ko dai ya ci gaba da zama a matsayin minista ko ya yi duk abin da yake so ya yi, wannan zai fi mutunci. Don haka ni dai a ganina inda a ce ni ne a wannan matsayin, ku gaskata ni kawai zan miƙa takardun murabus ne.
that position, believe me, I put in my resignation letter.
Daga nan gurin sai 'yar jarida take tambayar Dauda cewa me yasa EFCC bata kama Muhammad Bello Matawalle ba tare da irin waɗannan tuhume-tuhume da shi Dauda yake ƙarin kamata ya ma a ce ya fara wanke kansa gabanin ya shiga gwamnati ko zama minista tukunna. Ya aka EFCC ya shi har ya gama gwamna kuma har gashi ya karɓi ƙaramin ministan tsaro, an bashi mukami a cikin wannan gwamnati. Ƙarshe sai Dauda ɗin ya ba da amsa da cewa a watan Mayun shekarar da ta gabata, shekara ta 2023, an yi wannan zargin na an karkatar da sama da biliyan 70. Bayan mun karɓi gwamnati sai muka tabbatar da cewa wannan biliyan 70 ɗin wasan yara ne idan aka kwatanta da abin da muka samu na tuhume-tuhume. Kuma dukkan waɗannan bayanan suna gaban EFCC. Na yi mamaki ta yaya jami'an tsaro suka wanke wannan mutumin kafin a tabbatar da shi a matsayin minista. Kamar dai yadda na faɗi, inda a ce ni ne shi, har a yanzu zan kai kaina ga hukumar EFCC in ce na zo ne in wanke kaina. Mutumin nan uba ne na 'ya'ya mutum 41. Ya ilahi, wani irin gado wannan mutumin yake son barwa 'ya'yansa lokacin da ake zargin ka da ka karkatar da waɗannan kuɗaɗe masu yawa? Don haka ya kamata ya fito fili ya kai kansa wajen EFCC ya wanke kansa kafin ya ci gaba da duk abin da yake. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, kamar da aka zargi mai girma ƙaramin ministan tsaro, to shi ma fa kansa sabon gwamnan Zamfara, gwamna mai ci a yanzu Dr. Dauda Lawal, shi ma ɗin an zarge shi, inda wata ƙungiya ta fito ta zargi a to shi mai girma gwamnan jihar Zamfara da ɓoye Bello Turji a gidan gwamnati, kamar yadda muka shirya hakan akan hakan a baya. Haka zalika zargin da aka yi masa na bawa 'yan ta'adda kuɗaɗe da kuma ƙoƙarin yin canje-canje a gwamnatinsa, canja ma'aikatan tirijari wajen aiki don gudun kada bayanan sirri su fito game da baiwa 'yan ta'adda kuɗi. Duka waɗannan mun gabatar da su a cikin tashar mu ta Abu Aisha NB News, wanda muka yi ina zaton tsakanin wata 2 ko wata 3 da suka gabata. Bari mu saurari zargin da aka yi wa shi kansa Dauda Lawal.
Kamar yadda ƙungiyar ta zarge shi da ɓoye shahararren ɗan bindiga Bello Turji a gidan gwamnati. Bari mu saurari jawaban mai magana da yawan wannan ƙungiya, mu ji wani ɓangare na maganganunsa, daga baya sai mu yi ƙarin bayanin da za mu yi a kai.
It is high time for Governor Lawal to step aside. He has failed the people of Zamfara.
Yake cewa lokaci yayi da ya kamata gwamna Lawan ya koma gefe, ya gazawa mutanen Zamfara, ya gazawa 'yan Najeriya. Shigarsa ofis yana ƙara ƙarfafar 'yan fashi tare da tsawaita walhalan da fararen hula ke sha. Idan da gaske yake yi ya damu da mutanen da yake wakilta, to ya kamata ya yi murabus da gaggawa, ya bar wa shugaban da zai fifita ba da tsaro da zaman lafiya ya karɓi kujerar.
We urge the National Assembly to initiate a thorough investigation into the alleged allegation of 1.3 billion naira to bandits and media propagandists by the Zamfara State government.
Muna ba da umarni ga Majalisar Dokokin Najeriya da ta yi bincike mai zurfi game da zargin da ake na cewa gwamnatin jihar Zamfara ta fitar da kuɗi naira biliyan ɗaya da dubu ɗari uku domin ɗaukar nauyin ta'addanci da yaɗa propagandar social media.
Such fund should be used to provide education, healthcare, and security for the people, not to fuel the criminal enterprise that have
Irin waɗannan maƙudan kuɗaɗe sun ishe mu mu samar da ilimi da kiwon lafiya da tsaro ga al'umma. Sai uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine abin da ya samu daga maganganun wannan ƙungiya. Idan muka duba ƙasan wannan bidiyo da muka gani, za mu ga sun ambaci cewa wannan ƙungiya ko wata ƙungiya ta nemi wato gwamna ya fice, a gwamna Lawan ya wuce saboda ɓoye shahararren ɗan bindiga Turji Bello. To sai dai a iya bidiyon da na samu ban ji wannan magana ba, to amma dai a sauran kafafen yaɗa labarai duka sun ambaci cewa mai wannan magana da yawan wannan ƙungiya ya ambaci waccan magana. Wataƙila a cikin bidiyon in kuka same shi complete za ku ji wannan magana ta zargin Dauda ya ɓoye Bello Turji a cikin gidan gwamnati. Sai in masu kallo, Allah muku rahama, wannan wani zargi ne na musamman wanda aka fuskantar zuwa ga shi mai girma gwamna Dauda. Sai dai waɗannan maganganu me ingancin su, sun tabbata ko ba su tabbata ba? Kamar da muka faɗa, shin yayi martani ko bai martani ba? Na'am, yayi martani. Sai dai gabanin mu ji wani martani shi gwamna yayi, bari mu ji mecece matsayar jam'iyyar APC, wato jam'iyyar adawa, game da waɗannan zarge-zarge. Da farko dai an alakanta waɗannan zarge-zarge da wani memo wanda aka fitar, wanda a cikinsa akwai sa hannun sakataren gwamnatin jihar Zamfara, Malam Abubakar M na Kwaɗa, idan na faɗi sunan daidai. A cikin takardar an ji yadda ya gabatar da ƙuduri ga mai girma gwamna na neman ya amince da fitar da wasu kuɗaɗe kimanin naira biliyan 1 da miliyan 370 da 'yan kai. Waɗannan kuɗaɗe za a yi amfani da su ne domin sulhu da 'yan bindiga, kuma daga ƙarshe aka zargi cewa an karkatar da waɗannan kuɗaɗen wajen haƙar gwalagwalai a Zamfara na Dauda da kuma ɗaukar nauyin banditry, kamar yadda zarge-zargen suke cewa. Jam'iyyar adawa, jam'iyyar APC, ta ƙarfafi wannan zargi da ainihin abin da gwamnatin ta yi na canje-canje na ma'aikata waɗanda suka shafi kasafin kuɗi, inda jam'iyyar ta APC ta alaƙanta hakan da wato Dauda yana so ya kuɓutar da kansa daga tonon asirin da su ma'aikatan da suke aka ɗaura alhakin nauyin kula da sashe na kuɗaɗe. Don gudun kada su tona asiri, wannan bayanai sun fara fitowa, dandanan aka yi masa canje-canje na wajen aiki, inda suka fitar da hoton canje-canjen da yadda ya kasance. Duka waɗannan za mu karanto takardun mai nazari a kansu. Bari mu fara da karanta wannan memo da yake kunshe da neman fitar da waɗannan maƙudan kuɗaɗe da aka ce daga ofishin sakataren gwamnatin jihar Zamfara yake. Idan muka duba headline, an rubuta kamar sake taron ko kuma taron gwamnonin arewa maso yamma da suka shafi tsaro a Katsina, ko kuma taron koli na gwamnoni na arewa maso yamma a Katsina. Da ƙasa sai aka rubuta cewa daga ofishin sakataren gwamnati. Ya mai girma gwamna, ina so in yi bayanin abin da ke sama da umarnin mai girma gwamna na gabatar da shawarwari masu zurfi domin daƙile miyagun matsalolin rashin tsaro da ke addabar wannan jiha. Fashi da makami ya bayi ga zubar da jini da salwantar da rayuka tare da lalata kadarori da kuma daƙile haɓakar tattalin arzikin jihar mu mai daraja. Muna buƙatar gwamnati ta ɗauki matakin gaggawa. Ta yiwu mai girma gwamna zai so ya san haƙiƙanin yadda matsalar rashin tsaro a wannan jihar a yanzu hatsarinta ya kai ruwa rana, ta yadda yake barazana ga rayuwarmu. Bisa la'akari da waɗannan buƙatu na gaggawa da kuma umarnin da mai girma gwamna ya ba da na samar da kuɗaɗe da za a tallafa wa shirin gwamnatin jiha na sulhu da 'yan fashi da makami domin kawo ƙarshen wannan matsala. Domin amincewar mai girma gwamna, ina so in gabatar da ƙuduri kamar haka. Shugabannin 'yan fashi, mutum na ɗaya, Kacalla Dogo Gide, za a bashi naira miliyan 200. Kacalla Bello Turji za a bashi miliyan naira 200. Ado Aleru za a bashi naira miliyan 200. Kacalla Halilu Sububu za a bashi naira miliyan 150. Gwaska ɗan ƙarami za a bashi naira miliyan 150. Masu yaɗa labarai a social media, na ɗaya Sahara Reporters za a ba su naira miliyan 100. Jackson Ode za a bashi naira miliyan 158. Bashir Hadija za a bashi naira miliyan 100. Shu'aibu Mungadi za a bashi naira miliyan 50. Tijjani Lamaran za a bashi naira miliyan 158. Ɗan Bilki Kwamanda za a bashi naira miliyan 158. Total ɗin kuɗin sun kama naira biliyan 1 da miliyan 300 da miliyan 78. Ta yiwu mai girma gwamna zai so ya san cewa mun buƙaci waɗannan kuɗaɗe ne naira biliyan 1 da miliyan 378 domin aiwatar da wannan aiki. Duba da muhimmancin wannan aikin da kuma tsare-tsare da dama da jihar Zamfara ta ɗauko domin magance ƙalubalen tsaro da jihar ke fuskanta. Ana neman mai girma gwamna da ya amince da waɗannan kuɗaɗe da za a kashe su waɗanda aka ambata a sama daga asusun samar da ingantaccen tsaro na jiha. Ka umarci ma'aikatar kuɗi ta jiha da ta fitar da waɗannan kuɗaɗe da aka ambata domin raba su ga waɗanda za a turawa waɗanda aka lissafo sunayensu a sama. A ɗauki lamarin a matsayin na gaggawa. Malam Abubakar M. Nakwaɗa, sakataren gwamnatin jiha, 30 ga watan 6 shekara ta 2024. Sai kuma masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine saƙon da ke kan wannan takarda, kuma za mu ga an raba kuɗaɗen zuwa ga ɓangarori guda biyu. Ɓangaren 'yan bindiga za a ba su waɗannan kuɗaɗe domin sulhu da su, su kuma ɓangaren 'yan social media da 'yan siyasa waɗanda za su ɗauki gabaran yaɗa manufofin yin wannan sulhu, wanda idan an yi su kuma za su fito su ke faɗin cewa an yi, ga kuma alfanun da hakan ya haifar. Ala ayyi halin, wannan shine saƙon da ita wannan takarda take ƙunshe da shi. Haka zalika jam'iyyar APC, kamar da muka ambata muku a baya, ta ƙarfafi wannan takarda da wata hujjar cewa tabbas sun gamsu da cewa wannan saƙon ya fito ne daga gidan gwamnati. Wata takarda ce da ta fito daga ofishin sakataren gwamnati zuwa ga mai girma gwamna, saboda dalili mai ƙarfi da suka ce sun dogara da shi shine bayan bayyana wannan takarda an yi canje-canje na waɗanda suke ma'aikata ne da suka shafi hada-hadar kuɗi. Suka ce an yi haka ne saboda gudun kada su tona asirin badakalar da ke ciki bayan bayyanar wannan takarda. Bari mu karanta takardar da suka fito da ita a matsayin shaidar an yi waɗancan canje-canje a gwamnatin jihar Zamfara. Kamar da muke gani a rubuce, wannan takarda ta fito daga ofishin shugaban ma'aikata kuma tana kunshe da adireshi kamar haka: ofishin shugaban hukumar sashen gudanarwa na jihar Zamfara. A lambar wannan takarda shine HOS Z 844 volume 3 a 3 ga watan Septemba shekara ta 2024. Aka ce zuwa ga shugaban ma'aikata na gidan gwamnati, babban sakatare na musamman ga mataimakin gwamna na gidan gwamnati, magatakardar majalisa, sakataren gwamnatin jiha, dukkan kwamishinoni masu girma, dukkan masu bawa gwamna shawara na musamman, dukkan famanan sakatarori na dindindin, dukkan shugabannin bangarori na gwamnati waɗanda ba zaɓaɓɓu ba, dukkan boards da kwamitin hukumomin parastatal. A postin na musamman kamar aike, aika ma'aikata, aike na musamman, ma'ana za a aika ma'aikata, za a yi postin ɗinsu zuwa guraren da ake so su aiki. Sannan suka ci gaba da cewa canjin wajen aiki ga ma'aikatan ma'adanar hada-hadar kuɗi shine ɓangaren treasury. A bisa umarnin majalisar zartarwa na jiha na a canja kuma a yi gyara a sashen kuɗi na jiha domin tafiya tare da civil reforms domin samar da aiki ingantacce. Ina so in kawo canji na sake aiki ga waɗannan ma'aikata na treasury gurare kamar haka. Kafin mu ci gaba, abin da suke nufi da civil reforms shine canje-canjen wajen aiki da ake wa ma'aikata domin kawo gyara. Wato suna so su ce kamar domin tafiya tare da kawo gyara, suna so su kiyaye haƙƙin fararen hula waɗanda ake wa shugabanci ta hanyar canje-canje. Akan yi wannan a dukkan ma'aikatu, misali ma'aikatu na hukumomin tsaro. 'Yan sanda idan suka daɗe a guri za a yi musu civil reforms don gudun kada su yi sabo da 'yan ƙasa, 'yan mutanen wannan gari, ƙarshe abubuwa na cin hanci da rashawa da son zuciya su shigo. Saboda haka caccanja ma'aikata wajen aiki, wannan shine hakikanin ma'anar civil reforms, canjawa ma'aikata wajen aiki domin kawo gyara. Shi yasa suka ce domin tafiya tare da civil reforms domin samar da aiki ingantacce. Sai suka ce ina so in kawo canji na sake aikin waɗannan ko sake aika waɗannan ma'aikata na treasury gurare kamar haka. Ga sunayen waɗannan ma'aikata nan daga ƙasa waɗanda sun haɗa da Idris Bawa, Aminu Musa Gusau, Isa Garba Nasarawa Godel da dai sauransu. Kamar da kuke gani, kowane ɗauke da matsayinsa da inda zai bar aiki da inda zai je da abin da zai je yi. Duka bayan wannan, daga ƙasa sai suka ce duk ma'aikatan da aka canja wajen aiki ya kamata su rubuta takardun bayanin canjin wajen aiki Inda suka bari da inda za su karɓa, tare da bayar da kwafi ga ofishin shugaban hukuma da ofishin babban sakatare janar domin barin records. Yayin da sauran jami'an da aka yi wa canjin wajen aiki dole su kai rahoto ga ofishin babban sakatare janar don sake wajen aiki a daure. Rubutawa Ahmad Aliyu Liman, shugaban hukuma. To in uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan ita ce takarda wacce aka ce ta fito, wacce take bayanin yadda gwamnatin Dauda ta yi canje-canje ga ɓangaren treasury, duka bayan bayyanar wancan memo, don gudun kada su tona asiri, haka 'yan jam'iyyar APC suke faɗi. Sai dai kuma Dauda ya fito ya musanta farko shi kansa wancan memo, inda ya ƙaryata cewa daga wato ofishinsa wannan memo ya fita ko kuma daga ofishin sakataren gwamnatin sa yake. Yana ganin kawai takarda ce ta bogi da aka ƙirƙira, kasancewar na daidai shi matsayinsa tun da yake matsayinsa shine babu sulhu da 'yan bindiga. Sai yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka waɗannan maganganu suna nuna muku idan rana ta fito tafin hannu baya kare ta. Waɗannan gwamnoni ne suke zargin junansu da cewa kai kana da alaƙa da 'yan ta'adda, ko kai kake ɗaukar nauyin ta'addanci, ko kai kana ba 'yan ta'adda motoci. Dukansu kowanne ya yi gwamna a jihar Zamfara. Wannan yana matsayin gwamna, wannan ya gama yanzu shine ƙaramin ministan tsaro a Najeriya, suke wannan zargin. Menene laifin Janar Abdulrahman Tchiani shi ma dan ya kare tashi ƙasar daga abubuwan da yake zargi, ya fito ya faɗi cewa yana zargin cewa a Najeriya ana kaza, ana kaza, ana kaza, ana kaza? Da haka maganar wannan malami magana ce da take akan hanya da ya kamata 'yan Najeriya su gane dole ne a ajiye son zuciya, abu abin da yake shine daidai. Ba laifi ba ne kowa ya faɗi ra'ayinsa, amma da in za a yi magana a faɗi gaskiya. Duka dai magana ce ta wato a gudu tare a tsira tare. Tsakanin Najeriya da Nijar dai matsalar tsaron da mu muke fama da ita. Wannan matsalar tsaro ba a yin ta a Lagos, ba a yin ta a Ibadan, duka ana yi ne a arewacin Najeriya da kuma Nijar. Da haka matsala ce da ta shafe mu. Ba magana ce ta mu zo mu riƙa kare gwamnatin tarayya ko mu riƙa kare Bola Ahmed Tinubu ba, kamar da ba magana ce ta duk abin da shi Janar Abdulrahman Tchiani ya faɗi mu ce masumi ne dole sai mun kare ba. A'a, mu yi ƙoƙari mu wara gaskiya baya. Zarge-zargen da ya kawo ba kore su za a yi ba. Abin da ya kamata shine gwamnatin Najeriya ta yi ƙoƙari ta magance matsalar zarge-zargen, shine ta kawo ƙarshen matsalar tsaron. Ina haɗa ku da Allah, wayannan 'yan ta'adda da muke fama da su, su Bello Turji da sauran bandit da suka addabe mu, sun fi ƙarfin gwamnati ne? Sun fi ƙarfin gwamnati? Me yasa har yanzu gwamnati bata ga bayan su ba? Gwamnati ta fito ta murƙushe su, mu ji an kashe su Bello Turji, duk wani ɗan bindiga da yake addabar al'umma, mu ji cewa hanyoyin mu sun samu tsaro, sun samu zaman lafiya. To daga nan gurin sai mu yarda cewa eh, da gaske gwamnati take, wancan zargi kuskure ne aka samu. To amma ana cikin matsalar tsaro tsumu tsumu kuma, amma kuma gwamnatin tarayya an jefa mata zargi, kuma gwamnatin ta fito tana musanta, kuma 'yan ƙasa madadin su yi abin da ya kamata na ƙara cin wato zaburar da gwamnati akan ta kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya, sai kuma su riƙa nema su mara baya. Bari mu saurari jawabin Barista Isaac Rijiyar Zaki, wanda ya tsokaci makamancin wannan da shi da wasu daga cikin malamai. Da haka zan jero muku maganganun su a jere a yanzu insha Allahu ta'ala.
Ba ja da baya. To ba nan ne yake da tashin hankali ba. Ina jin da yawan ku a media kun ga yadda shugaban ƙasar Nijar yake bayanin yadda insecurity yake tafiya a Najeriya. Ba wanda ya zarga sai shugabanninmu, da yadda ake son a mayar da wani guri ko gaba ne, wani dajin gaba a Sokoto, ana so a mayar da shi sansani na 'yan ta'adda, musamman wannan Lakurawan da waye da sauransu. Wanda wannan shi zai nuna ma cewa ashe inda wannan magana tasa gaskiya ce, kaga Boko Haram ma tsaro, wato tsaro arewa aka yi dan a karsar arewa. Wannan bandit din da banditry da kidnapping da ake shi ma duk da a karya arewa ne. Kuma za ka yadda da wannan, domin ba abin da muke dakama da shi sai noma da kiwo, yanzu da an lalata su. To abin da yake da tashin hankali, shi wannan shugaban ƙasar Nijar sai yake cewa da sa hannun, ma'ana da masaniyar shugabanni duk abin da yake faruwa. Kuma yanzu dan Allah mu kalli irin su Mali da dukkan wasu ƙasashe da Burkina Faso da Chad, duk wani mutane da Niger, duk inda Faransa take sun kore ta, saboda ba abin da Faransa yake kawowa sai bala'i. Amma mu shugaban ƙasar mu ya je ya nace sai ya kama da su. Sai ya kama da su. An haɗa mu da insecurity. Yanzu ka kalla, an fa fara karya arewa ne tun 1999. A kashe mana airport, a kashe mana kaza, manyan sojojinmu a musu ritaya, manyan masu mukami a musu ritaya tun 1999 zuwa yanzu. Yanzu kuma an zo an ci gaba da yin wannan saboda rashin tausayi. Wanda kaga na ga waɗansu a media suna ƙoƙarin su ba gwamnati kariya.
Wannan magana ta fi ƙarfin gwamnati ta ba ta kariya. In dai da gaske ne wannan magana da shugaban wannan Nijar ya faɗa ƙarya ne, to shugaban ƙasa ne zai fito ya addressing mutane ya gaya musu gaskiya, kuma su kai shi kotu su ce ba su yadda ba, su ce ba su yadda ba. Amma ni da a matsayina na talaka ni na yadda, don abin da ya faɗa a ciki gaskiya ne. Sai in gwamnati ta zo ta yi debunking wannan abin ta warware shi, to shine zaka ce ba gaskiya ba ne. Amma in ba haka ba, me dalilin zai sa a yi Boko Haram? Me dalilin za a yi kidnapping da banditry? Me dalilin da Lakurawa za su zo? Kuma wannan shi yake gaya ma cewa masu cewa wai a zo a yi sulhu da bandit, wallahi wannan magana ƙarya ce. To ba su suke shirya ba, tsara musu aiki. Tambayar da za ka yi shine, yanzu ni yanzu ina da digiri, kana da digiri, wannan yana da digiri, amma za mu samu bindiga sai mun sha wahala, sai mun je mata lasi, sai an koya mana, sai an mana kaza. Lala ba ka ba? To su ake ba su bindiga? Sophisticated makami fa ake ba su, ake ba su? Wa yake koya musu? Ko ABCD zuwa Z fa ba za su iya ba. Da yawan su ba za su iya alifin ba'un zuwa ƙarshe ba fa. Da yawan su ba su iya karanta daga alamtar kaifa zuwa minal jannati wan nasi ba. Da yawan su ba wanda zaka same shi ya gama secondary ko ya yi diploma. A ina suka samu wannan? Waye yake ba su? Waye yake ba su? Ya kamata a binciken waye yake ba su. Yau da a cikin mu nan waɗansu mutane biyar za su je samu bindiga su ɗan kai hari wani guri, wallahi sai an can kuma mu. Duk inda muke sai an kamo mu. Amma su su kashe sai abin da suka ga dama, wai sai a zo a ce wai a zo a yi sulhu. To da wa za ka yi sulhu? Shi wanda za ka yi sulhun da shi ba yin kansa ba ne, sashi aka yi. Kamar yadda shi wannan shugaban ƙasar Nijar ɗin ya faɗa. Sashi aka yi, ake taimaka mai da makami, ake taimaka mai da kaza, ake taimaka mai da kaza. To ta za ka yi sulhu da shi? In ka kai sulhu da shi sai in ya tabbata wannan maganar da shugaban Nijar ya faɗa ƙarya ce. Amma in dai gaskiya ya faɗa, to da wa za ka yi sulhu? Da za ka yi sulhun da shi ma da ba a sa shi ya ma wannan ba. Shi sa za ga yadda ya kamata a yi sai a ƙi, ga yadda ya kamata a yi sai a ƙi. To wanda kaga mu arewa yanzu kamata yi wannan, kan mu rena wannan info, kan mu yadda in boko su mana wayo su ce ai kaza ai kaza, a'a. Tunda an yi tuhuma kuma an ambaci suna kuma an ce da sanin shugabannin Najeriya, to su fito su wanke kansu. Kuma wankewar ba fa kawai su ce ƙarya ba ne, a'a, sai mun gani a aikace. A aikace a gama da su shine za mu yadda. Amma ba ka ba za mu yadda ba. Wanda wannan ya sa dole manyan arewa wallahi dole sai sun shiga taitayinsu. Wannan al'ummar haƙƙi ce a kansu. In ba tsere ta ba wallahi Allah ba zai bar su ba. Haka malaman da suke yankin arewa wajibi ne su haɗa kai don ‘yanto arewa. Ibn Taymiyyah da Tatar ta zo zama yi fita yi sai da ‘yanto yankinsa. Haka ‘yan siyasar mu, haka ‘yan boko mu, haka matasan mu. Wato matsalar ‘yan Najeriya guda ɗaya ce, kowa in ka ba shi kuɗi zai iya sayar da ma da al'ummarsa. Kowa. Yanzu ba akwai malaman da na sani matasa, wai dalilin da suke shigo da shi, ai muna da wani zai zama gwamna, yana so ya takara gwamna, wani ma yana so ya takara gwamna, in ba mu taimaka wa Tinubu ya ci ba a 2027 shi ma ba zai ci ba, to kar ya ci mana. To dan bai ci ba sai me? Da yanzu da bai ci ba yanzu mutuwa kai. Yanzu da bai ci ba mutuwa kai, kuma da ya ci rayuwa kai. To da haka ya zama dole wallahi haɗa kai. Wannan abin da shugaban ƙasa yake so ya samu a ciki na kawo mana Faransa a yankin arewa a ringa kashe mu, insecurity ya yawa, to gaskiya kan bai da wannan. Kuma wannan maganin da shugaban Chadi ya faɗa, kar ka ƙaryata a Niger, ko da baka ce gaskiya ba ne, ni dai ba zan ce ƙarya ba ne har sai in an yi abin da ya kamata akan wannan maganar. Amma mutane ba tausayi, ba tunanin cewa za a ji ranar alkiyama. To ku sani Allah maɗaukin sarki sai ya tambaye ku. Shi sa ya ce falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wa lanas'alanna al-mursalin falanaqussanna alaihim bi ilmin wa ma kunna ga'ibin. Za mu tambayi manzanni, za mu tambayi wanda aka aikawa, za mu tambayi shugabanni, za mu tambayi mabiya. Kuma matsalar shine abin da Allah ya ce sai ya ce wal waznu yawma idhin al haqq. A ranar alkiyama mizani za a sa, a sa wa shugaban ƙasa, a tawa talaka. Me zai fitar da mutum shine faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun.
Duk wanda mizanin sa yayi nauyi na lada, to wannan ya rabauta. Amma man khaffat mawazinu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yadhlimun. Kuma abin da zai baka maki, yan siyasa arewa, me kake nema? Sai ga talaka bai da miliyan 1 yana walwala yana jin daɗi, amma kai ka saci biliyoyi, ka yi gidaje, ka yi motoci, ka yi komai, amma har yanzu ba ka da 'yancin da za ka tsaya wa kanka, ka tsaya al'ummarka. Kowa a bashi kuɗi, kowa kuɗi, 'yan siyasa kuɗi, shugabannin arewan kuɗi, malamai kuɗi, talakawan kuɗi, matasan ma duk sun lalace, kuɗi suke so a basu. To in za mu gyara, mu gyara. An haska mana wannan maganar, in gaskiya ce to mu tashi mai aiki, in ba gaskiya ba ce, waɗanda aka tuhuma su fito su barrantar da kansu ta hanyar da ta dace. Kuma wallahi ku daina tsoron mutuwa kwata-kwata, dan da mu tsaya bandit suna ciwo gari, suna zuwa su ratsa ka gida a kashe ka, wanda mu fito gaba ɗaya, wanda zai mutu ya mutu, wanda kuma zai rayu rayu, dan ai ba wanda zai wuce kwanansa. Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah ta'ala ya samu dace.
Kafin shugaban ƙasa ya zama shugaban ƙasa, ya yi ta nufin zuwa France. A ɗan tsakanin nan ko wata guda ba da shi da Fami da zaka sun je sun yi wajen sati nawa.
Ta dama wannan shine dalili. Sai dai Allah maɗaukin sarki kawai, mu ne ba ma yin abin da ya kamata, mu san kanmu ba, ba mu san kanmu ba. Wani ko addu'a baya yi. Ni abin da ke tayin mun da hankali shine kowa a arewa kuɗi yake so a bashi, kowa kuɗi, mai kuɗin kuɗi yake so, talakan ma kuɗi yake so. Duk wani malami da ya fi sanin Allah shi ma kuɗi yake so. Wallahi wallahi wannan abin da suke faruwa waɗansu suna sane, sun sani. Ai kana kallon abin kai ma ka san wannan. Ai ya za a ce wai bandit har yanzu abin da ban gina da shi, wai bandit wai sun ƙarfin wai security Najeriya ta ina? Wannan fa wani zuwa yayi karanta, yayi ilimi, yayi kaza, yayi kaza, ko sai a samu wani ajeji ya fishi. Kuma idan kun yi alkawari da su, ba su suke sawa ba kamar yadda shi shugaban Nijar din ya faɗa, to ta za a yi ku sulhu da su? Kuma idan ka ce wai in ka yaƙe su ta sama wai za a kashe waɗansu wanda ba ruwansu, to nawa suka kashe? Su nawa suka kashe? Ba da kuma za su ci gaba da kashewa don sun san ba abin da za a yi. Allah dai shirya da mu.
Najeriya ga da kake jin suna musu, cikin Borno akwai kuɗin da sun ce za su ba Tinubu a ba su wuri. Borno mun tura mutane sun je, ba Najeriya suna da iko ba, su tura iko a je a yi bincike dajin Baga, wannan iyaka wannan waje wata 4 na yi babin da ban sani ba. Mutane sun yi bincike, sun tabbatar da Faransa suna cikin wani wuri da wani tsibiri da aka ce ma Kurna. Yan Niger akwai waɗanda sun kai 2008, 2008, mun yi zama tare can wurin, sun sani. Akwai wani da aka ce ma Kurna, akwai wani wuri da aka ce ma Kangarwa, akwai wani wuri da aka ce ma Dogon Cuku, akwai wata tsibiri da su Turawan da sun ka bata suna Canada sun ka ce mata. Sun kai ɗoka ƴan jihohi wannan na kewaye da baga ka san Monguno, in ka tashi da Monguno daga Maiduguri.
Wallahi wallahi Baba Cani yanzu ne ya tabbatar da cewa ka yi je wannan gurin kuma ka san wannan gurin. Wallahi tallahi Baba Cani yanzu ne ya tabbatar da cewa kai shugaba ne adali, kuma duk wani kulleliya da yake faruwa cikin Najeriya yankin Arewa, wallahi ba abin da baka sani ba. Wallahi tunani na yi tunanin cewa labari ake baka, amma yanzu da naji kana lissafo garuruwan mu, jama'a garuruwan mu ne. Garuruwan mu ne inda Baba Cani yake cewa ya je gurin, garuruwan mu ne wannan gurin, anan aka haife mu, anan muka yi rayuwa, anan muka tashi, yankin tafkin Chadi area mu ne, amma yanzu babu gari ko ɗaya a wannan gurin. Wallahi mafi akasari an kashe mutanen wannan yankin sama da shekara 10, saura kuma an kore su. Saura suna Nijar suna gurin hijira, saura suna Chad suna gurin hijira, saura suna Cameroon suna gurin hijira. Ƴan uwanmu ne, danginmu ne. Inda Baba Cani yake faɗa inda ake kiran shi Canada, wallahi wannan garin ga area garinmu ne, mun san gurin, ba ko ina bane, Tumbin Mesa ne.
Tumbin mesa ne da yake kusa da Abujan talakawa ta tafkin Chadi, da yake kusa da wajen Kuiran Meleda, yake wajen Kwalaran Meleda, yake area su Madayi, su Falkime. Jama'a, wallahi wannan gurin lokacin Yar Aduwa, wannan gurin mai aka zo aka ce za a dinga tonawa da ma'adanan arziki a wannan gurin. Amma na rantse da girman Allah, da wa'annan 'yan kafiran suka fara hawa mulki, sai da aka kashe mutane ya fi ƙarfin 100,000 wanda aka kashe mutane a wannan yankin da tafkin Chadi. Kuma area mu ne, yankin mu ne, garin mu ne, har yanzu wasu sun zama ma 'yan Nijar, sun zama 'yan Chad, sun zama 'yan Cameroon. Wannan tumbin mesan da ake faɗa, asalin wannan gurin wata jibgegiyar mesa ce a gurin, tunda zaka san cewa idan Allah ya tashi ajiye arzikinsa, sai ya ajiye wani abu dan a sha wahala a gurin. To kafin ma lokacin Yar Aduwa ma, kafin a kashe wannan mesan ma, ta kashe mutane ba iyaka. Amma saboda arzikin da yake wannan gurin, sai da aka kashe ta, aka zo aka kafa kamfaninnuka a wannan gurin. Ƙarshe da aka cewa idan mutane zai hau kai, sai da aka kashe kowa da kowa wannan gun, aka kafa kamfanoni. Baba Cani ya faɗi garin, kuma shugaban ƙasar Chad ma ya faɗi garin. Akwai garuruwa da yawa irin su Shuwara, irin su Kaukiri, irin su Falkime, irin su Mari, su Dogon Ciku, su Kangarwa, su Metile, su Doron Nera, su Doro, su Fish Dam, su Madayi. Wallahi gurare ne wanda ba iya mai kaɗai yake wannan gurin ba, Allah kaɗai ya san irin arzikin da yake wannan gurin. To sama da shekara 10 suna tonan arziki a wannan gurin, mu shaida ne. Shi yasa ba za mu taɓa ƙaunar gwamnatin Najeriya ba, ba za mu taɓa ƙaunar manyan arewa ba, ba za mu taɓa ƙaunar duk wanda zai yake da faɗa a ji na arewa wai mu raga masa ba, saboda sa hannun shi ake kashe mu, ake kashe dangin mu. Yau gashi sun je sun kawo su, sun kori kowa a gurin, bayan sun kashe kowa sun kori kowa a gurin, kuma suna tona arzikin wajen. Ƙarshe wajen ya yi musu kaɗan, suna haran wasu guraren a Chadi, suna haran wasu guraren a Nijar, uwa uba ma Nijar. Yau gashi Baba Cani ya fito ya tona asiri. Baba Cani, garinmu ne, yankinmu ne, inda aka kashe iyayenmu da danginmu ne, aka samu gudun hijira sama da shekara 10. Saura suna ƙasar ka, saura suna ƙasar Chadi, saura suna ƙasar Cameroon. Yau gashi nan sun zo sun cire kamfanin nika, kuma a haka sun kawo sojojin nasu, sun kawo komai, babu wanda ya isa ya je daga 'yan ta'adda sai gwamnatin Najeriya hesu. Filin jiragen sama ne a wannan gun, ana iban arzikin mai. Ka je area su Dogon Ciku, area su Kangaro ka gani, ko kuma area su Tumbin Dila, ka je area ka gani, ko kuma area su Shuwaran ɗin, ka je ka gani. Allah ya isa mu yan arewa. Allah ya isa mu yan arewa, ba za mu taɓa yafe muku ba wallahi. Wallahi ba za mu taɓa yafe muku ba manyan arewa. Ba laifin shugaban ƙasa, ba laifin kowa, wallahi laifin ku ne da sa hannunku kuke kashe talakawan ƙasar ku. Tun ana Maiduguri kaɗai, daman Maiduguri ku daina sata a misali. Maiduguri ga baki ɗaya, shugabannin Maiduguri ga baki ɗayansu azzalumai ne, mugaye ne, da su suke kashe danginsu. Su suka ƙirƙiri Boko Haram, kuma su suke kashe wa'annan jama'ar wannan gurin, kuma su suke kan mulki har yanzu, kuma babu yanda za a yi gaskiya ta fito in dai kana area wannan gun. Amma mu da yake mun yi nisa, wallahi mun fi ƙarfin ku, kuma sai mun tona muku asiri. Wallahi al'azim Baba Cani, ka sa ido a Najeriya, ba ku da babbar makiya in ba Najeriya ba. Ba ku da muguwar ƙasa a yanzu wanda take nema ta ga bayan ku, wallahi sai Najeriya. Na ji daɗi da Allah saka faɗi wannan gurin, in kuma ƙarya ne mu muna da bidiyon. Sama da shekara 10 aka kashe wa'annan mutanen wannan area gun da area su Daban Masara. Abin da ya kama har su Gamboru Ngala, har ya shiga jejin Sambisa. Allah kaɗai ya san iya arzikin da yake wannan gurin. Kai, noma kaɗai wallahi ya isa ya riƙe Najeriya. Noma da kiwo kaɗai da yake yankin Maiduguri ya isa ya riƙe Najeriya, ba ma wai arzikin ƙasan ba. Amma mutanen nan da suka kori kowa, suka kashe na kashewa, suka kirkiro ta'addanci. Bayan sun kirkiro ta'addanci, aka hada da gwamnatin, aka yi ta kashe al'umman mutane, ba uban da isa ya zo yi magana. To yau gashi nan sun kori kowa, sun zo sun kakkafa kamfaninnika, sun kakkafa, sai iba suke yi. Shugaban ƙasar Chad ya gani da idonsa, ya je ya kore su, ya ce zai tona asiri. An zo an yi amfani da Najeriya, ana so a danna kowa da kowa, a zama kai sai fa arewa ta zama babu kowa. In dai za ku sa ido kuna kallon abin da yake tafiya, wallahi sai arewa ta zama babu kowa, sai arewa ta zama babu kowa. Kuma dole mu fito mu faɗi gaskiya, ba uban da muke jin tsoro wallahi. Babu wata masifar da mu ganta ba, a masifar ta rage mu ganta kawai ta mutuwa ce. Wallahi area mu ne inda Baba Cani yake faɗa, garin mu ne, yankin mu ne. Ko ɗaure mun ido kai ka kai ni wannan yankin, zan ce ma wannan gu kaza ne, wannan gu kaza ne. Amma yau ba mu isa mu je wajen ba, ko bera bai isa ya je wannan gurin ba, sai dai ya su ya su. In kaga dan ta'adda nasu ne a gurin, in kaga soja ya je gurin nasu ne a gurin, in kaga an kai sojoji wajen an kashe, dama wanda aka ware aka ajiye su to din za a kashe su ne. Allah ya isa mu wallahi. Ku ce mu ja baki mu shiru mu rabu da ku. Gwamnatin Niger, ku tsaya, ku tsaya kayin daka ku daka. Wallahi suna nan sai iban arziki suke. Abin takaici, duk an kashe mutanen gurin, gurin an kore su. Ka je Niger, yan gudun hijira sun fi ƙarfin 100,000 a cikin Niger.
Daga eriyan Difa abin da ya kama Maina, abin da ya kama Zandar, iya na Maiduguri kawai. Eh, ka je Chad ka gani. Ka je Chad ka gani irin su Kutale, abin da ya kama su Baga Salla, ya gangara har Gubuwa, har Baga Salla, har ya dangana hajjan Maina, duk yan gurin da hijiran da kake gani wallahi bare bari ne, yan wannan gurin ne aka kora aka kai su can. Ka je Kemur area su Kusuri ka gani. Eh, duka mutanen su Jibilaran, su Dare, su Kwatan Mota ne aka kora, sama da mutum 20,000 ko 30 suna cikin Kemur suna gudun hijira sama da shekara 10. An shigo ana ta ɗiban arziki, an shirya bala'in 'yan ta'adda suna ta kashe al'umman mutane, an ja baki an yi shiru. Sai kun fito ku ce bai kamata mu dinga zagin manyan arewa ba, bai kamata mu dinga kashe shugabannin arewa. Mutanen da suke kashe kansu ba sa kishin mutanensu. Eh, mai ne a gurin da bala'in arziki a gurin, shi yasa suke kafan shi. Zunzurutun arzikin da yake wajen ma Kanada suke kiransa, kuma wallahi yafi Kanada. Kun san dai a duk duniya ba inda ya kai Kanada arziki, to Kanada ake kiransa, saboda ya kar a zo a faɗa. To yanzu Baba Tchiani ya tona asirinsa, saura shugaban ƙasar Chad zai fito ya tona asirin, kuma za mu fito mu gaya muku. Ku kuma mahaukata manyan 'yan arewa jahilai da ƙiƙai wanda kuna kallo ana kashe 'ya'yanku, ana kashe danginku, bai ishe ku ba haka da ku za a haɗa baki a je a kashe na wasu ƙasashen. Wallahi ƙarya kuke, wallahi ƙarya kuke. Kun zo kun kashe 'ya'yanku kuma a haɗa baki ku kai wani ƙasan, su kuma su rabu da ku. In san samu ne su haɗa da ku ɗin gabaki ɗaya su yaƙa. Ni na tabbatar da cewa wallahi idan ba ku dawo hankalinku ba 'yan arewa, idan ba ku dawo hankalinku ba manyan arewa, wa'annan ƙasashen da suka zama ɓangare wallahi sun zo sun yaƙi arewa, kuma sai Allah ya ba su nasara. Kuma mu sai dai mu taya su, wallahi taya su zami, dan mu duk uban da zai tsaya mu yaƙi azzaluman shugabanni, na rantse da girman Allah sai dai mu goya mai baya ko ina ne kuwa. Wallahi ba dai mu ce ba dai mu ce ba, in dai wa'annan shugabannin da muke gani suna abin da suka dama sama da shekara 10, na rantse da girman Allah sai dai mu ba da jinin mu domin mu ga an kawo ƙarshen su. Banzaye azzalumai wanda ba ku san ciwon kanku ba, ku san ciwon al'ummar ku ba. Kowace ƙasa ana ci gaba amma ban da ku. Kun kawo masifo kun tara, ku ba kwa tunanin a muku bore, ba kwa tunanin ma ku je ku me za ku je ku gaya Allah, duk da dai ba Allah ne a gaban ku ba, musulunci ne kawai a baki. Eh, da ku da arna duk ba ɗaya ba ne. Allah tsine muku albarka wallahi. Wallahi Baba Tchiani area mu ne, dangin mu ne, garin mu ne wannan gurin, ba inda mu sani ba. Kuma duk abin da yake tafiya a yanzu mun sani, da kamfaninnikan da filayen jirgin da abubuwan da ake iba da yan ta'addan da komai da komai, duk ba abin da mu sani ba. Shi yasa muke da evidence idan muka fito muka yi magana, don ubanka ka je ka ga bincike. Wallahi ƙaryanka ne, da kai dai ka ce gaskiya muke, saboda ka kare mana ido, ka kare mana kallo da kyau. Na rantse da girman Allah mun fi ƙarfin a ba mu abu ko mu fito mu faɗi ba haka ba ne. ‘Ya'yan shegu kun sa mutane marayu, kun mai da wasu marayu, wasu suna nan har yanzu suna sansanin ‘yan gudun hijira. Allah tsine wa gwamnatin Maiduguri albarka, Allah tsine wa gwamnatin Maiduguri albarka da shugabannin Maiduguri. Me za ku gaya mutane?
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, bayan sauran waɗannan jawabai duka, a matsayin mu na masu hankali za mu fitar da sakamakon cewa akwai wata ƙasa kuma akwai lauje cikin naɗi. Da haka babu abin da za mu faɗa game da gwamnatin Najeriya saboda shugabanninmu su ji tsoron Allah subhanahu wataala, su yi ƙoƙari su samar da tsaro ingantacce a Najeriya. Su yi ƙoƙari su samar da ingantaccen tsaro a arewacin Najeriya. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka bayan waɗannan jawabai da muka gabatar muku, abin da za mu ce a nan shine dole ne mu yi amfani da hankalinmu wajen mu'amalantar wannan lamari. Kamar da ba za mu fito mu ce maganin Janar Abdulrahman Tchiani duk abin da ya faɗa daidai da daidai ba kuskure a ciki ba. To kuma ba daidai ba ne mu fito mu ce duk abin da ya faɗa ba daidai ba ne ba. Musamman mu 'yan Najeriya jikinmu shi yake gaya mana. Da haka abin da ya kamata shine mu yi adalci. Kyautuwa mai kira kai tsaye ga mahukunta da su yi bincike akan maganganunsa. A tsaya a yi adalci, a tabbatar da abin da yake shine daidai. Kamar da Malam Ibrahim Aliyu Kaduna a maganganunsa ya faɗa. Kuskure ne babba wani ya zo ya ce yana ɗan Najeriya, duk da irin wahalar da ɗan Najeriya yake sha, duk da irin kisan gillar da ake mana a Najeriya, dukkan matsalolin tsaro sun ƙare arewa. Ya ce yanzu kawai shi kishin shugabancin ƙasarsa yake, ko kuma yanzu zai tsari kishi don tsira ne yanzu. Saboda tun a baya ai mu da kanmu muke soke-soke. Da haka abin da ya kamata shine mu tashi mu yaƙi matsalolin tsaro a Najeriya. Kamata ya mu tashi waɗannan maganganu na Janar Abdulrahman Tchiani bai kamata mu sakaci da su mu ɗauke su a matsayin ƙarya ba, ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali wanka. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.